Kamal ne kashi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal jin shiru bata kira ba, bata buɗe saƙon ba, kuma data ta rufe. Ya gane ta yi fushi ne, murmushi ya dafe kansa a hankali ya furta. Baby na, kana saka mommy saurin fushi. Yanzu wannan idan ba sa'a ba, ba za ta buɗe ba a yau ba. Gobe kuwa ba ta ƙasar. Faɗa yana tura hannuwansa a cikin sumar kansa yana shafawa. Kiran Umma mai sake shigowa, a dole ya ɗauka yana amsa mata magana. Mubina ko bayan ta kashe wayar tana hawaye ta shige bargo, sai kuma ta kunna tana turo baki amma bata kunna data ba. Sai ga kiran Sagir ya shigo. Shayayin idanunta ta buɗe ta kura ma wayar idanu, ganin Sagir ne yasa ta ɗauki kiran ta manna wayar a kunnenta. Sagir ya ce, "Baby na, ya kike?" Mubina ta ce, "My own, ni ba da wata lafiya Allah kuwa." Sagir ya ce, "Na sani, ki haƙuri zaki warke, da safe ina tafi mai sallama. Tare za mu je har airport, kin ji ko?" Mubina ta shagwabe masa ta ce, "My own, kaga ɗan kurma ya taɓa ni ko?" Sagir ya ce, "Waye hakan, baby?" Shiru dai sanin babu amsar tambayar dan san bata san me za ta ce masa ba. Sai kawai ta shiga zuba masa shagwaba yana lallashin ta. Suna cikin haka sai ga Basma kamar an jefo ta. Faɗo kan Mubina ta ce, "Maƙaryaciya ne, ta jiran kika ki zuwa ko kika sa na biyu dare nan a nan zan kwana, sai gobe da ni za a je airport rakiya." Mubina ta zumburo baki ta ce, "Mayawan, kaga Basma, kaga Basma ko duk ta taushe ni." Sai ya ce, "Zan korama miki ta hanyar mata allura. Oke, bar na barko ku gaisa. Zan kira can dare mu sha ko ki kula min da kanki. Ki shafa min baby na. Daɗin sa na gaishe sa," ya faɗa yana tsinke kira. Mubina ta kama Basma da kokawa tana cewa, "Tab yarinya, sai na rama wallahi." Mama ce ta shigo da katon kwalin pizza, Amra na riƙe da kwaf ɗin kunun gyaɗa. Mama ta ce, "Ke baby, ba ku da hankali kina haka kuke kokawa? Ke ko Basma mai hankalin sai ki biye mata." Basma ta ce, "Mamu, wallahi ita ce ta kama ni." Mubina ta saki Basma tana murna ta sako daga saman bed ɗin tana lasar baki, yawunta sai gudawa yake. Ta amshe kwalin pizza ɗin a hannun mama ta zauna saman kafet ta ce, "Wow, nice, wallahi za ta yi daɗi. Allah ya bar min babana Umfa." Ta faɗi tana buɗe kwalin da hannu take cire abinci tana kaiwa baki, da bismillah ta fara ci. Amra ta bata kunun gyaɗa tana haɗawa. Mama ta ce, "Mubina, ba za ki ma ƙanwarki ba ki ma ƙawarki ta yi ba?" Basma ta yi dariya ta sako ta zauna za ta ɗauki Mubina. Ta ɗauka Mubina fur ta ƙi har da ƙwalla ta ce, "Wallahi sai na ƙoshi sanan ki cinye mani taɓin jan." Mama ta ce, "Zo mu je, akwai kwali ɗaya a ƙasa sai ki ɗebo." Basma ta miƙe ta bi mamu. Mubina bata kula su ba, ci kawai take yi. Amra sai dariya take mata, wai yau Mubina ce ke rowar abinci ta ɗin. Sai da ta ƙoshi dam ta miƙe ta shige bathroom ta yi sabon wanka ta fita saka rigar bacci ta haye bed. Ko ta kan wayarta ba bata bi ba tunda Sagir ya kashe kiran, ita ma ta kashe ta. Bata bi ba ta kanta ba bare ma Basma take zaune ita ma saman kafet tana cin pizza ɗinta. Mubina na kwanciya sai bacci, cikin ikon Allah bata yi amai ba. Amra ta ji daɗin haka, sun jima suna hira da Basma kafin suke kwanciya. Mama ta leƙo ta tambaya Mubina ta bata yi amai ba. Amra ta ce bata yi ba. Tsakiya suka sa ta suna hirar su har ɓarawo bacci ya ɗauke Amra. Basma ko suna hira da Kabir ta waya. Ta ɗauki wayar Mubina ta kunna tana game tana hira da Kabir. Kamal kuwa har ya kammala abin da zai yi bai ji kiran Mubina ba, ya shiga sallah. Sai ƙarfe 3 na dare ya kammala ya kwanta. Mubina ko da ɗan cikin ta sun sha addu'a, haka su iya mu da mun kai da sun sha addu'a kan Allah ya tona asirin su. Juyi ya fara jin rashin daɗin ganin saƙonsa da Mubina bata yi ba. Ya so ya mata wani wayan kafin take barin ƙasar Nijar ɗin gobe. Wayarsa da ke hannunsa ya kalla yana sake murmushi ga ƙarfe 3:20 na dare. Sake gwada kiran ta yi yana lumshe idanunsa. Yana danna kiran ya ji ta shiga tana ringing. Basma da har yanzu bata yi bacci ba. Gama wayar take nan da Kabir sun sha love tana shirin kwanciyarta. Har ta ajiye wayar Mubina tana gyara kwanciyarta, ganin kiran ya sa ta ɗauka. Ta manna a kunnenta. Kamal ko jin ayi picking call ɗin ya saki lallausan murmushi cikin farin ciki yana niyyar mata kiss. Ya tsinto muryar Basma tana cewa, "Hello, waye ne? Mubina fa ta yi bacci ba." Ta faɗa tana jiran ta ji an yi magana. Kamal jin muryar Basma ya sanya ya zaro wayar daga kunnensa ya tsinke kiran. Ya ajiye wayar nan gefensa saman bed. Ya shiga cikin bargo yana sakin tattausan murmushi yana shafa ƙirjinsa mai yalwar gashi. A hankali ya furta cewa, "Mubi, an yi bacci, Allah ya ba mu alkhairi. Maybe wayar ma Basma ce ta kunna ta. Allah ya sa gobe kafin take tafiya mu dan zanta. Baiwar Allah, hakika na cutar da ke a bisa kuskure. Ki yafe mana Mubi, maman baby. Tabbas kaddara cikin jikinki ce ta sa hakan ta faru. Na afka miki ba tare da na san ya ma hakan ta faru ba. Ta ya ma har suka kawo ki wajena?" Kamal ya faɗa yana mai zubar da hawaye. Nan take mikin abin ya dawo masa sabo, ya jima sosai yana kuka kafin yake bacci. Asuba ta gar ɗan kurma. To ganin Basma an kashe kiran yasa ta taɓe baki ta ajiye wayar ta kwanta tana rungume Mubina wacce take manne da Amra. Tana baccin ta cikin natsuwa, ba jima ita ma bacci ya ɗauke ta. To washe tun da aka sallah asuba ya Umfa yake shirye-shiryen tafiyar su saboda jirgin safe ne za samu. Mubina ma bayan Basma da Amra sun gama shirya mata kayan ta tsaf. Ita ko tana gefe kwance suna waya da Sagir. Har sai da ya fito ya kamo hanyar gidansu ya kashe kiran, lokacin Kamal ya gaji da kiranta. Kuma ta gani ta ki ɗauka, haka sakonsa na WhatsApp shi ma ta gani amma ta ki bashi amsa. Duk da Yana manne a ranta. Ta yi niyyar sai bayan sun isa London ta koma makaranta da kamar sati za ta neme sa ta ce masa ya zo. Daga zai zo ɗin ko kuma ƙaryar banza yake mata. Abba dai zaune cikin shirin tafiya saman gado, Umma na haɗa masa kayansa yana waya. Abba ya murmushi wanda ya bayyana zallar kyawunsa da tsantsar kamar sa da Kamal ya ce, "Wallahi Jafar, da gaske nake maka, yanzu jirgin mu nan gaba ba zai wuce 40 minutes ba zai sauka. Ya je sai kuma ya ɗauke mu. Ya je sai kuma ya ɗauke mu." Kawu Jafar daga can ya murmushi ya ce, Sadiku, ni wai na yaro na ne?" Abu ya nisa ya ce, "Kaga yanzu ina kan hanyar tafiya, bar na dawo za mu magana, okay?" Jafar ya ce, "Okay, amma ina son tunda ya fasa auren yar abokin naka, to zan haɗa shi aure da yar wajena insha Allah a yi abu na gida. So da haka ka faɗa masa ya shirya, ya shirya, ƙanwarsa Umaima ta ce bata ga miji ba sai Kamaluddin yayanta kuma jininta." Ya faɗa yana murmushi. Abba cikin farin ciki ya ce, "Wallahi na fi wata 2 ban ji daɗi ba irin na yau ba. Na amince 100%. Daman zaman nasa haka na damu na, yaro shekaru 30 ai ya shirya aure mana. Tafa ya girma, ya girma Ibrahim da Anwar. Yaron ka so ga Anwar, yaron ka so ga Ibrahim ya yi aure har da yarinya. To kaga shi ma ya kamata a ce ya auren nan, amma akwai matsala. Har na da dai ina zuwa idan na gama abin da nake, kuma ku gama kwana-kwanar taku nan da 'yan watanni wallahi Saudiyar zan tawa ɗaura auren kowa ya huta. Na san zuwa lokacin kewar mu za ta saka ya dawo. Ko uban riƙon nasa ma sayo shi a gabas ta da matar shi Umaima insha Allah." Abu ya faɗi na jinjina kai dan ya ji daɗin tayin ɗan uwansa Jafar, shi ma zai nuna masu bai san komai ba. Murmushi Abu ya. Jafar yayi murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ya kai ku lafiya, ba da sa'ar abin da aka je nema. Wallahi na yi farin ciki sosai da jin wannan kalami naka. Ban taɓa zaton zaka yadda ba da tayina ba, amma ban gane Hausar ka ba." Jafar ya faɗi yana murmushi. Abu ya dariya ce, "Wallahi zaka gane ne, ai ko ba 'yar mu bace ba, ko 'yar wani ka ɗaura masa aure ta ɗauru, bare 'yar ɗan uwana na jini na da mahaifina da naka uwa ɗaya uba ɗaya. So yanzu dai kawai za mu magana, bar na shirya." Nan suka yi sallama. Umaima da take shirin shigowa falon tana sanye da farin skirt har ƙasa da 'yar guntun riga, ta saki ɗan matashin gashinta iya wuya. Ta yi kyawu sosai, mazananta sai juya suke, masha Allah. Jin abin da daɗin ta ke faɗi yasa ta juya a guje cikin mahaukacin farin ciki ta nufi bedroom. Wanda Nafisa wayar ta wacce ta zo, Nafisa yayin ta wacce ta zo gida haihuwa daga Jidda. Cikin murna ta shigo ɗakin tana kiran, "Anti Nafisa, kina ina?" Gyaran murya ta tana ta faman zazzaga. Umaima ta ce, "Yayana Kamala ya kusa zama na wani ɗaya. Abina daɗi ya bashi ni, wayyo zan ji daɗi. Yayana kuma mijina. Nijar za mu koma insha Allah." Ta faɗi tana faɗa a saman bed. Tana dariya tana juye tana rausaya kanta, tana jin tamkar an mata bishara da gidan aljanna. Wayarta da ke hannunta ta ƙura ma pictures ɗinsa idanu tana murmushi. Yayi kyau sosai, yana sanye da tricotar green color mai haɗe da rigarsa kamar singlet. Lallausan gashin kansa sai sheƙi yake, murmushi kwance kan fuskarsa, fararen haƙoransa ras a jere. Umaima ta sumbaci wayar tana murmushi. Nafisa ko wacce ke cikin bathroom matashiya ce baƙa mai kyawu, ba laifi za ta kai shekaru 20. Ita ma ta yi murna hakan sosai. Allah Allah take ta gama zazzage ciye-ciyen da ta yi ta fito don zawayi take yi. Umaima tana ƙarasa haɗa masa kayan ta zo ta zauna kusa da shi. Abu ya rungumo. Umma tana ƙarasa haɗa masa kayan ta zo ta zauna kusa da shi. Abu ya rungumo ta jikinsa yana ɗago da fuskar ta yana sakar mata murmushi ya ce, "Fatima, na san kewar ɗanki Kamal kike, gashi ma zan yi tafiya, amma ki ajiye hankalinki, Kamal na fa gano inda yake. Ki sanya kika gama na watsar da damuwata. Haba, ni ba yaro ba ne ba, kuma ki bar su, ina zuwa zan ɗaura masa auren da Umaima, ba dai ni suka ɗauka shashasha ba daga shi har Jafar ɗin ba." Ya faɗa yana murmushi ya manna mata kiss a saman bakinta. Cike da farin ciki Umma ta ƙara rungume Abba ta ce, "Mijina, da gaske an sami inda Kamal yake?" Abba ya ce, "Eh, ina zargin hakan ne. Ki haka ɗin ne ma wallahi, ki ajiye hankalinki har na dawo, Kamal ɗinmu na cikin ƙoshin lafiya." Ya faɗa yana sauya salon labarin irin nasa na manya kuma wanda suka ƙware wajen iya soyayya. Na Umma ta saki jiki sosai tana ba Abba kula ga murna jin ya san inda Kamal yake dan ta san baya mata wasa. Sama ce zaune ta da Ibrahim da Sumayya da Hafsat sun zo, sai Safiya wacce ita ma ta gama shirin ta yanzu. Direba zai ɗauki hanyar Kebbi. Abu ya fito cikin shiri, Umma na riƙe da jakarsa. Sama ta miƙe ta rungume Abu tana cewa, "Abu na, zan yi missing ɗinka sosai wallahi." Abu ya buga bayan ta ya ce, "Ai kwana 4 kawai za mu yi sama, ki fa mai da hankali gun karatun ki." Ya faɗa yana kallon Hafsat ya ce, "To waje na aka zo ko wajen Safiya ban kwana ɗin?" Ibrahim ya dariya ce, "Ai duka muka zo gun yayyun mu." Sumayya ta ce, "Yayan mu, Allah ya tsare hanya." Abu ya iso gun Safiya kama hannun su Haidar ya ce, "To baby, a gaida mun daɗi da kyau." Safiya ta miƙe ta rungume Abba ta saki kuka. Sai barƙir Abba ya samu ta shiru suka fito baki ɗaya suka rako Safiya har mota duka suka shiga don har sama dan sai ta je gidan Goggo sun yi sallama kafin su wuce. Bayan tafiyarsa Abu ya kama hannun Umma suka koma falo har da yar kwallarsa. Ta rabuwa da ƙanwar tasa. Ibrahim na masa dariya dan yana tare da su, sai ya kai su airport zai kama gabansa. Abu da Umma da Ibrahim suna zaune.
Umfa ya kira sa ya fito, lokaci na tafiya. Haka suka fito, Umma na masa addu'ar sauka lafiya. Ibrahim na tsokanar ta. Haka suka nufi gate ɗin su Umfa a cikin motar Ibrahim. To Mubina ce rungume da mamu, sai rizga kuka take, tana sanye da material baki mai masifar kyawu. Ɗinkin riga da skirt ne, ta yi kyau matuƙa, kanta na kaya ne da mayafi, sai kuka take ta maƙalƙale mamu. Abla ma kuka take. Haka Basma ma kuka take, ta rungume Mubina ta baya. Amra ma kukan take, wallahi abin gwanin ban tausayi. Umfa ya ma rasa ya zai yi da ransa, ya rasa zai lallasa a cikin su. Kabir ya ce, "Haba da Allah, ku yi haƙuri, suka ce mutuwa Mubina za ta yi, karatu fa za ta." Sallama Sagir ce ta katse masa magana, ya amsa. Umfa ya ce, "Sagir ne?" Sagir sun kuya har ƙasa yana gaishe su. Mama ta ja hannun Mubina suka zauna, ta rungume ta tsuma jikinta tana shafa bayan ta ce, "Sagir, kai ne da sannu, ka ga mutuniyar tana kukan rabuwa da gida ko? Suka ce can ba gida ba ne ba." Abla ta sharɓe majina ta ce, "Wallahi na sai ba wata rana kin fiye abin haushi. Yo Allah na tuba kawai dan yana ɗan uwanta a can ƙasar arnan, dan ba dole ba ke son zuwanta. Kai annabi dubu na bakin maka tare ya tsine maka mala albarka." In bai ci, "Haba Abla, ai haƙuri do Allah, ke dai ba za ki, ke dai kawai ki lallaba jikar taki." Mubina da ta yi a jikin mama ta rungume ta tana hawaye. Sagir cike yake da tausayinta. Basma ma kuka take. Sagir ce, "Basma, Amra, ku yi haƙuri mana, ai ku akwai waya za ku rinƙa gaisawa." Su Abu ne suka sallama a bakin ƙofar, Umfa ya miƙe tarbo suka shigo. Abu ya gaishe da Abla cikin girmama, Abla ta dai danne masifar ta amsa gaisuwarsa. Haka Ibrahim ma ya gaishe da ita, Basma da Amra suka gaishe da su Abu. Mamu ta gaishe sa ya amsa yana cewa, "Mubina, rigimar ce ko za a rabu da mamu? Amma ai can ma gida ne, ki haƙuri kin ji dota." Mubina kai ta girgiza cikin sanyin murya ta ce, "Abu, ina kwana?" Abu ya amsa cikin fara'a. Saki da miƙe rungume Abu yana gaishe sa. Abu ya amsa cikin fara'a yana shafa kansa. Ibrahim kallon ta cike da tausayi ya ce, "Mubina, ina kwana, ya jikin?" Amsa ta tana kawar da kanta dan ta tsani duk mai kama da kama. Ko Abu dan dattijo ne, babu yanda za ta yi. Abla ko banda hararar sabo babu abin da take, tana jan tsaki. Bayan sun gama gaisawa, Umba ya ce, "Lokaci fa ya tafi, mu kama hanyar airport." Mubina ta saki kuka ta rungume mama gam. Abba cikin lallashi ya kama hannunta ya ce, "Dota, ki yi haƙuri, zo mu je kar mu makara." Ya faɗa yana jan hannunta ya gyara mata mayafin jikinta. Basma da Amra suna biye da su, dukkaninsu suka fito dab da ƙofar fita. Umfa ya janyo mamu suka dawo cikin falon, ya rungume ta gam. Kuka ta sake ta shige jikin sosai. Umfa ya rage sautin muryarsa ya ce, "Lucy, ki haƙuri, yarki za ta warke, za ta haihu lafiya, za ta yi karatunta, za ta auri Sagir insha Allah. Ki mata addu'a, ki bar kukan, idan ta gani zai ƙara tunzura zuciyarta. Kin ga Abu ya samu ya lallaɓa ta, please ki bari ki saki ranki yanda za ta ji daɗi. Cewa bata barki a cikin damuwa ba, kin ji ko?" Kai ta jinjina ta tura kanta ƙirjinsa ta ce, "Abba Mubina, ina tausaya ma rayuwar ƴata ne Mubina, abin tausayi ce a yanzu. Gashi ba lafiya gare ta ba, kullum cikin amai take, ba komai take iya ci ba." Ta faɗi tana ƙara sakin kuka. Umfa ya ce, "Kin manta ga manjanta da yajinta a can cikin mota har da wake, shinkafa kuwa da taliya akwai su a London, kuma gidan yan uwanta ne, za ta ga yan uwanta, masha Allah. Ku yi shiru ana jira na, lokaci ya ƙure." Ya faɗa yana ɗago da fuskar ta fiye da bakinta. "Sai kun yi to, ni ina ƙofa." To kusan 20 minutes kafin suke fitowa, lokacin har sun shiga mota suna jiran su. Suna jiran su Umfa ɗin, sai ga su. Mubina tana zaune kusan Abu a motar Ibrahim a seat ɗin baya, Umma da shigo ta kenan. Tana gaba ita da Ibrahim, su Amra da Abla da Kabir suna motar Kabir. Abla ma na ma Basma ɗin tsiya. Umfa sai kuka suka shiga motar Sagir bayan yayi sallama da 'yan aikinsa. Haka suka bar gidan motoci uku suka ɗauki hanyar airport. Zaune yake cikin babban ofis ɗinsa da ke cikin makarantar, dawowarsa daga sallar Juma'a kenan. Ya yi sha'awar zuwa ofis duk da ba aiki yake ba, sai yake da wata ɗanyar shadda faraƙal. Kallo ɗaya zaka masa kasan ba ƙaramin kuɗi ne da ita ba. Ga ɗinkin zamani mai shegen tsada. Kamal ya yi kyawun matuƙar, sai wani irin haske da sheƙi yake, ga wani irin launin ƙamshi na daban na tashi a jikinsa. Idanunsa a lumshe sai karkaɗa ƙafa yake. Limsassun idanunsa masu ɗauke da gazar-gazar ɗin gashin ido ya buɗe. A hankali ya sauke su saman wayarsa. Hakan ya daidai da kiransa da Umaima ta. A hankali cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Umaima," ya faɗa yana sanya da tattausan hannunsa ya ɗauki wayar da ke kan babban tebul ɗin ya ajiye ta. Tana ta faman ruri yana ɗaukan kiran, kiran kuma na tsinkewa. Ya fesar da iskar bakinsa waje yana fitar da zazzafan numfashi. Lambar Mubina ya dialing duk da yana cikin jin zafin ganin saƙonsa da ta yi, amma ta ki ɗauka. Idanunsa ya lumshe ya maida kansa ya kwantar saman kujera yana jiran ta fara ringing. Ringing ɗin ko ta fara amma ba a ɗaga ba. Tsaki kamar ya ja a hankali ya furta, "Mubi, ki ɗauki kira na mana, ina so na ji lafiyar ki da kuma na ɗana ko ƴata, sannan na ji lafiyar ki kanki da labarin tafiyar ki, please, wallahi kin fiya jan aji da yawa." Ya faɗa yana ɗan yamutsa fuska yana ɗan waro manyan idanunsa waje ko zai ga ta ɗaga wayar tasa. Mubina kuwa kunya Abu ya saka ta ta nutsu dai shiru tana jin wayar tana ringing, ta banza da ita sai da aka yi mata miss call uku. Abu ya dafa kanta ya ce, My daughter, kiran ki fa ake, ki ɗauka mana. Mubina cike da girmamawa ta ce, "Tom, Daddy." Ta faɗi tana ciro wayarta a cikin headband ɗinta, shanyayyen idanunta ta zuba ma wayar ta ga suna Maidin Aboki. Ranar za mu tsaya, sai ku.